A kafta, na ce a kafta! Mai sauraro, kana sauraron littafin Rijiya Gaba Dubu daga bakin Bashir Abdulaziz Bulango. A kashi na baya, idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne a gun da Imhal da tsoho Imzanu suka shiga gidan Muzaira, a inda dakaru suka musu tambaya. Sannan bayan dakarun sun fice, Muzaira ta dubi tsoho Imzanu kawai sai ta ji ya fashe da kuka. Al'amarin da ya karya zuciyarta kenan, ta kamu da tsananin tausayinsa, domin don haka sai ta dube shi ta ce, ya kai Imzanu, ka kasance mai gaskiya da juriya a cikin duk irin yanayin da ka tsinci kanka a ciki. Ko da jan haka sai Imzanu ya ɗago kai ya dube ta cikin mamaki ya ce, ya aka kika san sunana? Yayin da Muzaira ta ji wannan tambaya sai nan take idanunta suka ciko da ƙwalla, sannan ta dubi Imzanu ta ce, mahaukaciyar da kai jinya a cikin daji har ta haifi wannan saurayi da kuke tare, yayata ce, uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya, kuma ita ce babba a wajen mahaifinmu wanda shine sarkin Kisra na da, kafin azzalumin sarkinmu na yanzu ya kashe shi ya hau kan karagar mulkinsa. Gaba ɗaya zuri'armu sai da sarki Gurzali ya kashe su, ni ce kaɗai na yi saura, ni ma albarkacin ƙarfin sihirin tsafin da nake da shi ne yasa na tsira da rayuwata. Ba wani abu ne yasa ‘yar uwata ta haukace ba face a gaban idanunta aka kashe mijinta Imhal, aka yi masa yankan rago, sannan aka yanka iyayenmu da dukkan zuri'armu. Tana ganin wannan al'amari ne ta haukace nan take, amma duk da haka sai da aka yi mata yankan rago aka sa dakaru suka yi ɓadda kama suka ɗauki gawarta suka kai daji suka yar. Abin da ya sa aka ɗauki gawarta aka kai ta daji shine ramin da aka haƙa aka saka gawar mijinta da ta sauran zuri'armu ya cika. Duk abin da ya faru da ‘yar uwata Shulaira na gani a madubin tsafi na, kuma duk na ga irin ɗawainiyar da ka sha da ita, shi yasa yanzu na taimake ku na kuɓutar da Imhal. Ina mai tabbatar maka da cewa Imhal ya kuɓuta daga sharrin sarki Gurzalu, domin zai fice daga cikin garin nan gaba ɗaya ta cikin wata rijiya da ke cikin gidan nan. Ko da Muzaira ta zo nan a zancenta sai tsoho Imzani ya cika tsananin mamaki game da tsananin baƙin ciki. Daga can kuma sai ya dubi Muzaira cikin alamun damuwa ya ce, ke kuwa me yasa tun ‘yar uwarki na raye a wajena a daji baki ziyarce ta ba, kuma me yasa yanzu baki gaya wa Imhal cewar ke ƙanwar mahaifiyarsa ba ce? Muzaira ta yi ajiyar zuciya ta ce, ai ina fita daga cikin garin nan sihirin tsafi na zai karye. Sarki Gurzali ya gano inda nake ya turo a kashe ni. Dalilin da yasa ban sanar da Imhal ni uwa ce a gare shi ba shine idan na gaya masa ba zai tafi ba, yanzu kuma idan ya ƙi tafiya ni da shi halaka za mu yi. Ko da jan haka sai hankalin tsoho Imzani ya tashi fiye da koyaushe, ya rasa abin da ke masa daɗi a duniya. Lokacin da Imhal ya nutse zuwa cikin ƙarƙashin wannan rijiya ya isa can ƙasanta, sai ya kama laluban hanya. Nan da nan ya fara fita daga hayyacinsa sakamakon rashin numfashi, amma cikin sa'a sai ya ga wani kifi ya shigo cikin rijiyar ta cikin wata ƙofa. Cikin sauri ya kunna kai cikin ƙofar, sai ya gan shi a ƙarƙashin wani ƙaton kogi. Cikin sauri ya taso sama domin ya shaƙi numfashi, ai kuwa yana ɗagowa sama ya ji an gabza masa duka da ƙulƙi a fuska. Take jini ya feshi daga cikin bakinsa da hancinsa, nan take baje a saman ruwan a sumamme. Sa'ad da Imhal ya farfaɗo sai ya tsinci kansa a cikin wani matsatsen ɗaki kwance a ƙas, gefensa ga wani garjejen saurayi a zaune ya ƙura masa idanu. Cikin ɗimaucewa da mamaki Imhal ya miƙe zaune zumbur ya ƙare wa ɗakin kallo tsaf, sannan ya dubi garjejen ƙaton saurayin da ke gabansa ya ce, ina ne nan? Yaya aka yi na zo nan? Ko da jin wannan tambaya sai ƙaton ya bushe da dariyar mugunta. Maimakon ya baiwa Imhal dariya, ya baiwa Imhal amsar tambayarsa, sai ya miƙe tsaye ya damƙi maƙoshin Imhal da hannu ɗaya ya ɗaga ya sama tamkar ya ɗaga sillan kara. Sai gashi Imhal ya fara kakarin mutuwa. Kawai sai garjejen ƙaton ya ci gaba da ƙyalƙyala dariyar mugunta. Sannan ya ɗaga kan sama yana duban Imhal ya ce, kai yaro, yau ka shigo kurkukun Darul Maut na birnin Kisra, kurkukun da ba a fita sai dai gawa ta fita. Kuma gashi ka yi rashin sa'a ka shigo ɗakin dodon kowa a gidan nan Zawwadu. A daidai wannan lokacin ne sauran fursunonin da ke cikin sauran ɗakunan gidan suka kama leƙowa ɗakin Zawwadu domin su ga mai ƙarar kwanan da aka kawo. Ashe duk fursunan da aka kai shi ɗakin Zawwadu kawai so ake yi a kashe shi. Ba zato ba tsammani kawai sai Zawwadu ya ji Imhal ya gabza masa mugun duka a fuska da ƙafarsa guda. Saboda ƙarfin dukan sai da Zawwadu ya ga taurarin wuya, bai san sanda ya ɗimauce ba, ya saki wuyan Imhal ya faɗo ƙasa yana tari. Ko da Zawwadu ya shafa fuskarsa ya ji jini, sai ya fusata ainun ya juya bayansa inda Imhal ke kwance yana mai yin kururuwa, kuma ya kai masa mugun taku da ƙafa cikin baƙin zafin nama. Imhal ya goce ya mirgina can gefe ɗaya, ya himmaci Zawwadu ya buga masa ƙafa akan marenansa. Take Zawwadu ya sulale ƙasa sumamme.
Ko da ganin abin da ya faru, sai gaba ɗaya fursunonin gidan suka daina hewa da dariya, suka kame kamar gumaka saboda tsananin mamaki. Ba komai ne ya jefa fursunonin cikin tsananin mamaki ba face ganin yadda aka samu jarumin da ya sumar da Zawadu. Gaba ɗaya fursunonin da ke cikin kurkukun suna tsananin tsoron Zawadu. Kai ba ma fursunoni ba, su kansu dakarun da ke tsaron fursunonin hakarsa suke, domin mutum 10 ba sa iya ladabtar da shi sai dai 20 zuwa sama. Duk da cewa dakarun ƙarti ne majiya ƙarfin gaske wanda sai da aka zaɓo su. Ko da yaya wani abu ya haɗa fursuna da Zawadu, to fa sai dai a sanya sunansa a cikin matattu, don an san cewa Zawadu ya kashe shi saboda zai kashe shi saboda zaluncinsa, ƙarfinsa da rahin imaninsa. Lokacin da Zawadu ya farfaɗo daga dogon suman da ya yi, ya ga Imhal a zaune a can gefe ɗaya kan shimfiɗar, sai ya harɗe ƙafafu tamkar ma ba faɗa suka yi ba. Sai ya fusata ainihin, musamman da ya waiga baya ga gaba ɗaya sauran fursunonin da ke cikin sauran ɗakuna sun zubo idanu suna kallonsa. Nan take Zawadu ya yunƙura zai sake afka Imhal, kawai sai gani ya Imhal ya daka tsalle sama kamar ɗan biri, ya dirga a kan wuyansa ya shaƙe shi. Duk da tsananin ƙarfi irin na Zawadu, sai gashi ya kasa ƙwacewa, kuma idanunsa sun yi kulu-kulu sun yi jawur, sai gashi yana duk durƙushewa ƙasa yana ƙoƙarin mutuwa. Ko da Imhal ya ga Zawadu na neman mutuwa, sai ya sake shi ya zube ƙasa magashiya yana numfashi sama-sama. Take Imhal ya nuna Zawadu ɗan yatsa, ya dube shi ya ce, "Idan ka ƙara kawo mini wargi a karo na uku, sai na kashe ka." Tun daga wannan rana Imhal ya zama shugaban fursunonin gidan gaba ɗaya. Ya zama na cewa kowa yana hakarsa, ana yi masa ladabi da biyayya. A ɓangaren shugaban dakarun da ke tsaron kurkuku kuwa, sai ya ɗauki ƙiyayyar duniya ɗora a kan Imhal. Ya zama na cewa haka kawai sai ya sa a kama Imhal a ɗaure shi a tsaye da sarƙoƙi, a yi ta dukansa da itatuwa har sai ya suma kamar gawa. Sai dai fursunoni zo su ɗauke shi su yi masa magani. Wani lokacin kuma a yi ta gana masa baƙar azaba iri-iri, wacce duk fursunan da aka yi wa ita sai ta zama sanadin ajalinsa, amma sai gashi Imhal yana jure ta. Duk da tsananin juriya irin ta Imhal, sai da ya dinga ramewa, yana yawan ramewa, yana yawan rashin lafiya saboda tsananin wahalar da yake sha. Kai in ba don ma fursunonin suna matuƙar ƙaunarsa ba kuma suna ganin gadin rayuwarsa ba, da tuni dakarun gidan sun kashe Imhal. Komai rashin tausayin mutum, idan ya ga irin halin da Imhal ya shiga sai ya tausaya masa. Ba komai ne ya sa fursunonin gidan suke matuƙar ƙaunar Imhal ba face zuwansa ya kawo adalci a tsakaninsu. Ya zama na cewa mai ƙarfi ya daina zaluntar marar ƙarfi. A da ko abinci fursuna ya karɓo ya zauna zai ci, sai kaga wanda ya fi shi ƙarfi ya zo ya ƙwace ya haɗa da nasa, sai dai wancan ya kwana da yunwa. Haka kuma akwai fursunoni masu mugayen ɗabi'u na yin luwaɗi ga waɗanda suka fi ƙarfi, amma duk sai da Imhal ya hana yin waɗannan mugayen abubuwa. Zawadu da ya kasance babban maƙiyin Imhal sai da ya zama babban amininsa kuma abokin shawararsa. Wata rana bayan an kama Imhal an kai shi wani ɗaki na musamman inda ake yi wa fursunoni azaba, an yi masa dukan kawuƙa, sai aka dawo da shi ɗakin su aka warɓar da shi a ƙasa jina-jina yana numfashi sama-sama kamar zai mutu. Cikin ɗimaucewa Zawadu ya shiga yi masa magani, da ƙyar ya samu ya tsayar da jinin da yake zuba a jikinsa. Ko da Imhal ya farfaɗo ya dawo cikin hayyacinsa, sai ya buɗe idanunsa da ƙyar ya dubi Zawadu ya ce, "Gobe idan na samu ƙarfin jikina, da cikin dare zan gudu daga cikin kurkukun nan. Idan za ka iya bi na, ka zo mu gudu tare mu tsira tare." Ko da jin wannan batu sai idanun Zawadu suka zazzago, ya kamu da tsananin tsoro, ya dubi Imhal cikin damuwa ya ce, "Ya kai abokina, ka yi sani cewa tun da aka gina kurkukun nan tsawon shekaru 40 a baya ba a taɓa samun fursunan da ya samu damar guduwa ba daga cikinsa. To yaya kake tsammanin kai za ka iya? Ka dubi katangar gidan nan wacce ta kasance mai tsananin tsawo da kauri, ta yaya za ka iya haura ta ko fasa ta ba tare da an zo an kama ka ba? Ka dubi yawan dakarun da ke rangadi a harabar gidan nan a duk dare da rana, sannan ka dubi mugayen karnukan da suke gadin ko ina wanda da suka kasance manya tamkar kuraye, sannan ga sun samu horo na musamman na iya kama mai laifi game da tsananin ƙarfin gudu game da juriyarsu. Idan baka sani ba, to ka sani cewa gaba ɗayan kurkukun nan akan tsibiri yake, kuma shi tsibirin akan tsakiyar teku yake. Idan ma ka samu nasarar fita daga cikin kurkukun nan, ta yaya za ka iya ƙetare wannan teku har ka tsira da rayuwarka? Ai dabbobin da ke cikin tekun nan ma kaɗai da sanyin teku sun isa su hallaka ka. Tabbas wannan kurkukun ya ci sunansa Darul Maut, wato gidan mutuwa. Duk fursunan da ya shigo gidan nan ya san cewa ya shigo gidan ajalinsa." Lokacin da Zawadi ya zo na a zancen, sai kawai ya ji Imhal ya bushe da dariya. Al'amarin da ya matuƙar bashi mamaki kenan, ya ƙura masa idanu kawai ya kasa cewa komai. Daga can sai Imhal ya nutsu ya dube shi ya ce, "Babu wani abu da ba zai yiwu ba a doron ƙasa. Kawai abin da nake so da kai shine ka nemo mana kuɗaɗe masu yawa waɗanda za mu iya siyan ma'aikatan gidan nan.
Babu abin da kuɗi ba zai iya yi ba. Kash mai karatu, sai mu haɗu a kashi na gaba domin jin ci gaban ƙarihin wannan labari.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.